Barka da zuwa tashar tsakar gida. A ƙarshe, mawaƙi Hamisu Breaker ya yi magana kan zargin da ake masa na yaudaro mata aure cikin harkar fim. Shahararren mawaƙin fina-finan Hausa Hamisu Sa'idu Yusuf, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker, ya bayyana cewa batun da aka danganta da shi na cewa ya yaudari mata aure zuwa masana'antar fina-finan Hausa, ya ɗauki lamarin a matsayin ƙazafi kuma jarabta daga Allah, kuma yana fatan Allah ya sa ya ci wannan jarabawar. Idan ba a manta ba, a makon da ya gabata wani mawaƙi mai suna Aliliyo Mai Waƙa ya zargi Hamisu Breaker da laifin yaudaro matar takwaransa mawaƙi Adam Fasaha zuwa cikin harkar fim. An yi zargin cewa tun kafin jarumin mai suna Momee Gombe ta fito daga gidan mijinta, mawaƙi Breaker yake hure mata kunne. Wanda kuma bayan fitowar ta ɗin ne aka so ganin yana saka ta a bidiyon waƙoƙinsa, wanda hakan ya sa aka sake tabbatar da zargin da ake yi masa. Sai dai a yayin da Breaker ya zanta da Rariya, ya bayyana cewa wallahi zargin da ake masa babu madogara bare tushe, kazafi ne kawai. Dan kawai an gana so ma ɗaukaka shine ake so a ɓata min suna. Breaker ya ƙara da cewa ko a lokacin da aka saki Maryam ɗin ya fi shekara 2 ido huɗu da ita ba. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.